Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za mu lallaba mu danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kowa dai ya san yadda 'yan Najeriya suke kokawa da wannan mulki, a inda talakawa suke kokawa da raɗaɗi na talauci da wahalhalar rayuwa da suka afka ciki. Wasu kuma suna ganin cewar wannan matsaloli sun samo asali ne daga wannan gwamnati, domin tun kafin wannan gwamnati ta fara aiki a 2014 ba haka suke rayuwarsu ba, amma kuma yanayin tsadar rayuwa da yanayin kuɗaɗe da suka tashi na ƙasashen waje akan naira ya jefa 'yan Najeriya cikin wani hali. Kwatsam kuma sai gashi a wannan rana Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wani ikirari wanda yake ba duk ɗan Najeriya ne zai iya yarda da shi ba. Ba Najeriya ba, duniya ma Buhari zai iya jagoranta kuma a zauna lafiya, cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Me za ka ce da wannan al'amari? Ta yaya za a ce Buhari zai iya mulkar duniya kuma a zauna lafiya, duba da cewar Najeriya ma ta kasa zama lafiya ta gagare shi? To shi kenan dai, Allah ya samu dace, Allah kuma ya zama gatanmu. Kar mu manta dai a ƙarshe, mu danna subscribe, mun gode.